بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, muna cikin darasi da ake gabatarwa kan makharijul huruf, wanda jiya muka fara, mun yi darasi guda biyu kenan. Yau kuma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi darasi biyu, a yi ɗaya a dakata a yi hutu kaɗan, sai kuma a ɗora akan inda aka tsaya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Ɗazu-ɗazun nan mun gabatar da darasi akan asbabun najah, hanyoyin da mutum zai biya ci nasara. Muna fatan Allah ya ba mu nasara duniya da lahira. Kafin mu shiga cikin darasinmu, muna da buƙatar bita kaɗan akan darasin da ya gabata. Akwai ishara da nake son in yi saboda waɗansu abubuwa da nake ganin ya kamata an ce wani abu a kansu. Abu na farko shine ayar da muka karanta a cikin suratul Zukhruf, was'al man arsalna min qablika min rusulina. Na farko mun karanta haka, sai kuma daga baya na yi shakka na ce was'al man arsalna qablak. To tabbas wannan min akwai ta, na farkon shine daidai, na wato karatu na biyu shine kuskure, don kan wani tashi da kuskure. Kenan lahum ne abbabu asalin ayar yadda take, was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Kenan min ɗin nan biyu ta, dazu na ce guda ne saboda na karanta da biyu sai na yi shakka. Kuskure ne, ya kamata a bayyana shi kada ƴan uwa su tashi da shi. Abu na biyu shine ayar da muka karanta a cikin suratul nisa, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum. To wannan yana da tsarin karatu guda biyu. Imamu Asim da Imamu Hamza da Imamu Abu Amr ibn al-Ala da Imamu Yaqub sun karanta aniqtulu anfusakum, sun yi manunun kasra. Sauran qurra sun karanta anuqtulu anfusakum. Kada wani ɗalibin ilimi ya ji mun karanta aniqtulu anfusakum ya ce an tabka banna. Kirawoyi ne suka bambanta na Alqur'ani. Dama Alqur'ani yana da kira'o'i mutawatirai guda 10, ba bakwai ba, saboda in su bakwai suka sani, kira'o'in 10 ne. Mun fahimci wannan kira'o'i mutawatirai. Mun ji wannan da kyau. Yana da kyau in an ka ji wani abu wanda akwai shubha, ko yana buƙatar kuskure ne, yana buƙatar a gyara, ko abu ne wanda ya zo a dunkule yana buƙatar a fayyace shi, a fayyace. Mu yi hattara saboda ilimi amana ne. Ilimi amana ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? To Allah ya taimake mu. Yanzu za mu ɗora inda muka tsaya a jiya game da abin da ya shafi makharijul huruf, mafita harufa. Harafin da muka ɗauka shine harafi na jimun a ƙarshe kenan, sai harafi na gaba shine harafi na ha'un. Darasinmu shine mafita harufa ta'silan, wa tatbiqan. Ta'silan shine a faɗi ƙa'ida, tatbiqan shine ayi a aikace. Kuma cikin kowane ilimi na ce akwai wannan. Cikin tafsiri akwai usulut tafsir, shine ta'silan, tatbiqan kai tafsirin ashi. Cikin hadisi akwai ta'silan, ilmu usulul hadith ko ilmu mustalahil hadith ko ulumul hadith, duk ana faɗa masa. Tatbiqan shine kai tabbaka, a baka hadisi kace ya inganta, a ce wace ka'ida ka bi ka gane ya inganta. Haka usulul fiqh, ya za a iya gane wannan mas'alar? Ka samu dacewa, ka kawo maganganun malamai na mazhabobi, ka kawo ka'ida ta usulul fiqh wanda za a gane abin yayi da sauransu. Wannan misalai ne kawai nake bayarwa. To harafi da za mu je a kansa ko za mu fara da shi a yanzu nan shine harafi na ha'un. Ha'un muna kiranta ha ƙarami. Harafi ne wanda yake fita a tsakiyar makoshi. A tsakiyar makoshi daidai nan ga masu kallo na nan, wanga wurin da na aza hannuna ko ɗan yatsata, ko ba haka ba, nan ne ha'un take fita. Ha, ha, ha. Idan kana son ka gane nan yake fita, mun faɗi ƙa'ida da malamai suka bayar. Ƙa'ida guda biyu shine ka ɗauko alhamza masalan kai mata fatha, ba dole ba sai ita, kuma ba dole ba sai fatha ko kasra kai ko dhamma duk ɗai, kuma ko ba'un ka ɗauka ta yi, ko wani harfi ka ɗauka yayi. Sai ka ɗauko harafin da kake son ka san mafitarsa, sai ka yi sukuni, ko kuma ka ɗauko harafin ka yi masa shadda, shaddan nan sai ka yi fatha ko kasra ko dhamma, shikenan. Inda iska ya tsaya cak cak, sukuni kenan ko, to nan ne mafitar wannan harafi. Yana da kyau mu fahimci wannan. Da yawa daga cikin ɗalibai suna jan an ce fatha, alifun fataha mathalan, a alifun kasra, i tunda kisra na mutane suke cewa alifun dhamma u ko kuma sukun. Wani sai na dibin kawai ba wai wani abu na ba, haka na kawai an ka zabura an ka ɗauki wannan sunaye aka samu su, ba haka nan ba ne. Ko wani yana da asali, akwai abin da an ka hankalta ma an ka sanya mishi wannan suna. Mu riƙe da kyau. Fataha da larabci yana nufin an buɗe, ko ba haka nan ba ne? Ha? Amma ba wannan ma'ana ɗaya yake ɗauka ba. Wani lokaci fataha yana nufin yin hukunci. In ka ce fatahtul baba, na buɗe ƙofa, ko ba haka nan ba ne? Amma Allah ce wa yaquluna mata hadhal fathu in kuntum sadiqina. Na al-fathu ba ana nufin buɗewa ba, ana nufin yaushe ne hukuncin da kuke cewa Allah zai yi tsakaninmu da ku. Walamma ja'ahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Ba suna nufin ba na a buɗe ƙofa, na ana nufin Allah ya hukunci ya ba da nasara ga mai gaskiya. Mun ji wannan da kyau. Shi yasa ɗalibin ilimi kakka ɗauki larabci kullun ka kwada ma Qur'ani da hadisai da shari'a ka kai ta banna, kana ganin kayi aiki, ba aiki na kai ba, banna ce kai. Mu hattara. To asalin fataha da larabci ya buɗe. Duk lokacin da za a faɗi fatha bakinka zai buɗe. A, ba, ta, tha, ja, ha, kho, da, za, ra, duka bakinka yana buɗe. Kasra kuma asalin kasarar shay shine ya karya abu, ko ba kanan ba ne? Idan an ka karya abu me yake yi? Ƙasa, ko ba kanan ba ne? To haɓa ta ƙasa duk lokacin da za a yin kasra sai ta yi ƙasa. E, D, T, C, G, H, ila akhirih. Damma shay da larabci wato shine ya taro abu izuwa gare shi. Wadmum ilayka janahaka min ar-rahab. To dammu shafataini, duk lokacin da aka faɗi damma labbanka za su haɗe, za ka yi idmamukin su su ta yi gaba, ka taro su ka tura su gaba. U, bu, tu, thu, ju, hu, ila akhirih. Shi kuma sukuni, kalima ta sakana da larabci wani lokacin tana nufin abu ya tsaya cak, ko ba haka nan ba ne? Abinda inqita'ul haraka, walahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Wani lokacin ana nufin kuma abu ya kwanta, yana da ƙarfi sai ya kwanta, sakanatir rih, Iska ta kwanta, ba ana nufin ta tsaya ba, amma ƙarfinta ya ragu, ko ƙarfin iska ya ragu, tunda arrihu da Hausa namiji ne, da Larabci kuma mace ce. Sannan sakana wani lokacin ana nufin talauci ya haɗu mai, waduribat alaihim dhillatu wal maskana. Sannan kuma sakana wani lokacin ana nufin kaskanci. Kaga yana daga cikin abin da ɗalibai suke samun matsala, su ɗauki kalma su bata ma'ana guda, duk inda sun ka zo su ba da wannan ma'anar. Mai hattara. To don haka dai in mun kai ma alif fatha, sai mu zo mu ɗauko ha'un mu yi sukuni, ko mu yi masa shadda, mu yi fatha, mu yi kasra, mu yi damma, kamar yadda ko ne harafi ana son a san mafitarsa. To inda iska ya tsaya, tunda sukunin nan yana nufin sukunil hawa, iska ya tsaya tak a nan shi ake nufi, sabanin wancan na sakanatin rih. Lokacin da muke karatu ko muke magana, iska shina daga cikin abin da ke isar da sarrafa shi da gaɓoɓi suke yi, shine ke ba da abin da muke isarwa. Shi yasa Turawa da suka gane wannan sai suka kirkiro telefon. Shi telefon magana za ka yi daga nan a America a jita, saboda iska zai naƙli ɗinta, zai ɗauke ta ya kai ma satellite, tauraron ɗan adam, shi ko ya halba wannan sautin naka ya je can inda ake buƙata. Shi yasa sai aka yi feso feso, suna da alaka da iska. Mun fahimci wannan da kyau? To in ka ce ah ah ah, inda yake tsayawa nan tsakiyar makoshi. In kuma ka ɗauko harafin ka yi masa shadda, ka ce aha, ka gani, aha, inda iskan yake tsayawa cikin tsakiyar makoshinka ne. Ahi, kahin ka wuce hi ɗin, ko aha, kahin ka wuce fathakin, ahu, nan ne iska yake tsayawa. Kenan mafitar ha'un shine tsakiyar makoshi ko makoliyo ko makogaro. Kuma wannan yana nuna cewa ha'un yana daga cikin huruful halqa, haruffan makoshi, haka malamai suka faɗa. Ba ni ne ni bayani ba, ni iyaka ta ina faɗa muku abin da malamai suka ce kenan, tunda ni ɗalibi ne. Misalin ha'un.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرح رح رح.
بسم الله الرحمن الرحيم.
رحي رحيم. To wannan shine mafitarsa.
الحمد لله رب العالمين.
Alhamdu, alhamdu.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Alhamdu, alhamdu.
فصل لربك وانحر.
وانح وانحر.
فصل لربك وانحر. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن.
وبين حميم حميم. Mun ji wannan? Eh, ina ganin ai misalan sun yi ko? To sai mu je zuwa ga harafi na gaba. Harafi na gaba shine kha'un. Kha'un. Shi kha'un harafi ne wanda yake fita a farkon makoshi, domin mun ce malamai sun ce nan ne ƙarshen makoshi. Misali, kaga kai kana iya cewa nan ne farko a naka lissafi. To su in sun ka ce ƙarshen makoshi nan, farkon makoshi nan, saboda su daga nan suka faro, kai ko tana ka fara daga nan. To nan farkon makoshi nan, daidai wannan wurin da kuke gani, nan ne kha'un yake fita.
Nan ne kha'un yake fita. Sai mu ɗauko ƙa'ida, alhamza da fatha da kha'un mai sukuni ko kha'un mai shadda da fatha ko kasra ko damma, inda iska ya tsaya cak nan ne mafitarsa. Akh, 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 akh. Mun ji wannan ko? Ko kuka ce akha, akha, akhi, akhu, akha, akhi, akhu. Misalai a cikin Alqur'ani mai girma.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها.
Khalidina, khalidina, kaga kha'un kenan. Mun fahimta da kyau ko? Na'am.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. خ، خ، خلق.
Ko ba haka ba?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
ألم تر أن الله خلق السماوات. Duk da yake qira'a ta Hamza da Kisa'i da Khalaf khaliqu. An gane ko? In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin, khalqin, kha, khi, khu, khan, khin, khun. Mun ji wannan ko? To wannan harafi na kha a cikin yarurrukan da muke magana da su a nan, musamman ina magana a nan Nijar, tun da Nijar muke, ba mu da shi. Mutanen Rasha suna da shi. A cikin Rashanci akwai kha. In kana jin suna magana zaka jin suna amfani da shi. Na zauna tare da wani ɗan yankin Rasha, tsohuwar yankin Rasha, suna magana ina saurare. Kuma in kana sauraren su zaka ji shi. Amma a nan ƙasashen mu ba mu da shi. To in ka duba wajen yankin Hausawa, wannan kha'un ɗin sai aka maida shi ha'un, ha babba. Shi yasa sai ka ji mutum ya ce min shari ma halaka. Innal ladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama, ko fi nyere ga masu imala. An gane ko? Sai ya ce halidina fiha abada. Ya an ka sama suna Khalid su ce ma Halidu. Ba ba haka nan ba ne? To sai a gyara. Shi Qur'anin ba zai yiwuwa ba ne mu karanta shi da irin wannan tsarin yadda muke magana. Amma wajen yankunan Hausawa kamar irin yanki na Kano, su kuma suna maida shi kafun. An gane ko? Da kuma in muka duba wasu yankuna, in ka diba kamar cikin Zabarmanci da Fulatanci, babu kha, galibi sai su maida shi ka. In an ce khalidina fiha abada, sai su ce kalidina fiha abada. In an ce Khalid, sai su ce Khalid, Khalid. Haka ne ko ba haka ba? Wannan kuskuren ya kamata a gyara shi. Tunda yake cikin yarenka da ka saba da shi yau da gobe babu wannan harafin, to ba wai ɗebo wanda za ka yi wanda akwai wajenka kama haka. A'a, cirata za ka yi ka koyi wancan ɗin na Alƙur'ani. Mun fahimci wannan? To kaga wanda ya ce halidina, shi ha babba nan yake fita, za mu zo kan shi.
Daidai nan ga alhamza nan a, ga ha nan. Shi kuma kha nan yake fita, shi kuma ha nan yake fita. Idan ba a cakuɗa su. Shi ko kafun shi ma za mu zo kansa. A makura halshi, idan ka buɗe bakinka za ka ga inda halshe ya yi kwana ya shiga cikin makoshi. To na ake ce ma makura halshi, wadda ake gani kenan, banda wancan wanda ya shiga cikin ci. A makura harshe kafin ya shiga cikin makogaro, daga ƙasa akwai wani nama da Hausa ana kiran shi hakin wuya, mu dai muna kiran shi hakin wuya. Za ku ga idan yaro yana rashin lafiya ana sa wanzami ya sa aska ya katse wannan naman. Idan ka buɗe bakinka za ka gan shi. Hakin wuya muke ce mishi, ban san dan wuya ko? To mu muna ce mishi hakin wuya, wani wuri ana ce mishi dan wuya, tana yiwa dai sunayensa suna da yawa. To daidai dan wuyan nan, an gane ko, daga ƙasa ƙasa ƙasan shi daidai nan nan ne kafin yake fita. Kenan kaga wanda ya kamata ya ce kha, sai ya baro makoshi ko makogaro, sai ya dawo wajen halshe sama, sai ce ka ka ka. Wannan kuskure ya kamata mu gyara shi. Na fata an fahimce ni. Abu ne wanda kuma yana faruwa, ya kamata mutum ya iya ƙoƙarinsa, musamman wanda yake na jagorantar mutane ta fuskar sallah, musamman wanda yake karantarwa a makaranta. Ya kamata ka koya mutane abu mai kyau. Kuma gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. Idan ka koya ma ɗalibanka suka je suka samu wani babban matsayi a duniya, kai ma za ka ji daɗi. Amma a ce ɗalibinka ya zo wajen musabaka ko ma musabaka ba, an yi karatu an tsere ma ɗalibinka, ai kai ma ba za ka ji daɗi ba. Mun fahimci wannan da kyau? To, Allah ya taimake mu. Daga kha'un sai dalun. Dalun harafi ne wanda yake fita tsakanin tsinin harshe da rufin baki na sama da kuma tushen haƙura, inda haƙura suke riƙe guda biyu na wato gaban baki kenan. Ga haƙura guda biyu, ga sunan, ga sunan. To naman da ke riƙe da su, tushen shi nan inda yake asalin inda suke, tsinin harshe can zai zo. Sannan shi kaso 1/3 na harshe zai dangane ga rufin baki na sama, alhanak al'a'la. Hanak wanga shine hanakul asfal, haɓa ta ƙasa, rufin baki na ƙasa, hanakul a'la na sama. Sai a ce da, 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 da. To mu yi hattara da ta da da suna kusa da juna, ta, da, sai dai bambancin su lokacin da za a faɗi ta, tsinin harshe yana ɗan baya kaɗan. Lokacin da za a ce da, tsinin harshe zai je gaba. Lokacin da za a ce ta, zai kwanta. Lokacin da za a ce da, zai kwanta kaɗan, ba zai rufe baki gaba ɗaya ba. Da, di, du. To sai mu ɗauko ƙa'ida: alhamza mai fatha, dalun mai sukuni, ad, ad. Kana jin inda iska ke tsayawa, ad, ad, ad. Haka ne? Ko kuma kai masa fatha shi dalunkin, tunda akan sa ne muke magana yanzu, kai fatha bayan kai shadda, kai fatha ko kasra ko dhamma. Adda, addi, addu, mafitansa kenan. Misali:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. أرأيت الذي يكذب بالدين.
Di, di, di. Kana jin iska ya tsaya.
أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم.
Ya du du ya du'ul, ba a ce ya da'ul yatim.
ولا يحض على طعام المسكين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا.
Wal'adi.
والعاديات ضبحا. فالموريات قدحا.
Qadha, alqala kenan.
فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد.
Dalun kenan. Kuma duk inda ya zo a cikin Alqur'ani, wannan ka'idar ba a saba mata. Mafitarsa kenan, babu wata dubara. Cikin harafi na dalun ba mu da matsala sosai. Harafi na gaba sai harafi na zalun. Harafi na zalun shi na daga cikin huruf allathawiyya. Allitha shine nama wanda ke riƙe da haƙora, ko na sama ko na ƙasa, shi naman kenan. Shi zalun shine muke kira zal da Hausa. Tsinin halshe zai taɓo naman baki na sama na haƙora wanda ke riƙe da su, amma ba na waje ba, na ciki. Za, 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 da shi da sa duk suna cikin hurufin lasawiyya. Za, sa, za, sa, za, sa. To menene bambancin su? Duk da ke suna kusa da juna, in ka ce za, in ka ce sa, to shi zalun ya fi zama can ƙuriya, sa'un ya fi ɗan biyowa baya kaɗan. Wannan zalun ba mu da shi a cikin yarurrukanmu, in muna magana ba mu da za. Wannan sai mutane sun kai ƙoƙari sai sun ka ɗauki wani harafi suka maka a wurin shi, shine zayun. Shi kuma zayun lokacin da za a faɗe shi, harshe yana ƙasan baki, yana tare da haƙora na ƙasan baki. Dibo za. Shi ko wanga harshe yayi sama, yana taɓo naman baki wanda ke riƙe da haƙora na gaban baki na sama. Za, za, za. To da yake ba mu da za sai dai za, to sai an ka maida shi kambacin shi. Duk in ana karatu to shi da aka kwatsawa. Bari mu ba da misali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Zu, sai a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu, maimakon a ce a'udhu sai a ce a'udhu. Kaga akwai matsala. Wani ma a'udhu na yaka cewa ainun din ma wawun ya maida ta. To za a fara karatun Alqur'ani tun daga a'udhu an samu matsala. Kun ga ai akwai buƙatar gyara gare mu.
Tsakani da Allah. Wasu kuma sai sun ka ce a yanzu a haɗin zalun sai an hiddo harshe ga hili. Sun ka ce haka ake cewa za za. Haba ɗan uwana, wanga abu yayi yawa. In yara ƙanana na ma ai sai ka ba su tsoro.
قل أعوذ برب الفلق.
A'udhu shina.
قل أعوذ برب الناس.
Shine.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal ladina, ba siratal lazina ba.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى.
Allazi, zi zi, ba ta allazi halaka fasawwa.
والذي قدر فهدى.
Wallazi, don haka ismul mausul da allazi da allazina duk inda ka ji cikin Qur'ani zalun na ba zayun ba ne.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Shi din daina da su zalika.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Zalika ba zalika ba. Da kazalika.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Kazalika.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Zikra ba ta zikra. To ina gane wannan shi ma an ba da misalai akan shi gurgurdon abin da hali zai iya ba mu. Daga nan sai ra'un. Ra. Shi ra'un harafi ne wanda halshe 1/3 na halshe yana lankwasawa ya tai zuwa saman baki. Ra, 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 ra. Sai dai abin da ake so kada ya dangane da rufin baki. Wanga tsenen harshe gashi ba a son ya dangane. Lokacin da zai danganewa to ra'un sai ta fita daga ra'un ta koma ra'o'i masu yawa. Shi yasa Allahu akbar, wancan harafi na zalun namanta sai ka ce az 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 azza azzi azzu. Shi ko ra'un ra, ri, ru, ron, rin, run. Sai dai shi ra'un in yana da fatha ko dhamma harafi ne mufakham, ana kambama shi. In yana da kasra ana raƙaƙa shi a maida shi ɗan ƙarami ɗan siriri. In mun ka zo wajen kiran sallah da kuma sallah da muke yi, ana cewa Allahu akbar. In ka ce Allahu akbar, in tsinin halshi ko tsinin halshi bai dangane ba da baki, to ra'un sai ta tsaya ra'un. In kuma ya dangane iska ya same shi, to an fara kacaca ra'un sai an gaji. Allahu akbar, magana ta ƙare. Amma Allahu akbar bar, da an bar tsinin harshe iska na wasa da shi, to ra'un ɗin sai sun yi yawa. Allahu akbar bar, a'a, mun ji wannan ko? Sai ka ce arra, arri, arru, arra, arri, arru. Za ka ji inda iska yake tsayawa cak, nan ne mafitar shi. Kina halshe, shine halshe na can sama, ya ɗan lankwaso kaɗan shi, wato halshen kenan.
Misali.
الحمد لله رب العالمين.
Rabbil alamin.
الرحمن الرحيم.
Arra, arra.
الرحمن الرحيم.
Shi ɗin dai ne.
قل أعوذ برب الفلق.
Ra, ra.
قل أعوذ برب الناس.
Bi ra, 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 ra. An gane ko?
فصل لربك وانحر. وانحر. وانحر.
Ra'un. To, shi ma muna iya barin shi haka saboda yanayi na lokaci. Harafi na gaba sai zayu. Yana daga cikin hurufus safir. As-safir shine wani tsuntsu yana wani kuka. Wannan kukan da yake yi sai ya kama da wannan harafin, sai suka ce hurufus safir. Kuma daga nan aka samu wato fito ko shewa da ake cewa saffara. Haka ɗauke ta aka maida ta wannan mabusa kuma busara, sai a ce at-tasfir, an yi tasfir. Ɗalibai masu yin karatun boko sai a ce an saffara. Muna fatan Allah ya kawo da sauƙin irin waɗannan abubuwa a ƙasashenmu, saboda yawan yajin aiki ba abu ne wanda zai kai ƙasashe gaba, matsaloli. To zayun lokacin da zai fita, tsinin halshe zai kwanta yana ƙasa, kuma farkon tsinin harshe zai dangane da haƙora na ƙasan baki. Za, zi, zu, zan, zin, zun, azza, azzi, azzu. To ana samun shi a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Ina fata an fahimce ni.
سندع الزبانية.
Zabaniya zayun ne.
والتين والزيتون.
Zaitun shi ne. Ina fata an fahimce ni. Cikin Alƙur'ani kuma yana da yawa a wurare daban-daban.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Kaga allazi zalun ne, amma yu'ti malahu yatazakka zayun ne.
وما يدريك لعله يزكى.
Yazakka zayun ne.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
A'a, wa yu'tuna zakka, an gane ko?
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Farkon suratul Naml. To don haka zayun ta maimaita a cikin Alqur'ani a wurare daban-daban, kuma mun ji mafitarta. Da yake ba mu da matsala a cikin wannan harafi, ina ganin waɗannan misalan za su isa insha Allah rabbul alamin. Harafi na gaba sai sinun. Sinun yana daga cikin hurufus safir, da shi da zayu, kuma lokacin da harshe zai faɗe shi yana kwance tare da haƙora na ƙasan baki, kuma tsinin harshe zai Taɓo waɗannan farkon waɗannan haƙora. Sa, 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 da shi da za suna tare, amma bambancin su shi sa tsakiyar halshe za ta ɗan yi rami kaɗan, amma za babu wani rami, halshen yana kwance gaba ɗaya. Wannan kuma za, sa, sai ka ji ya ɗan lankwasa tsakiyar harshe kaɗan. Shi ma wannan harafin akwai cikin Alƙur'ani, kuma ba mu da matsala. Misali, sai ka ce sa, si, su, san, sin, sun, assa, assi, assu.
فلا أقسم بالخنس.
Nas.
الجوار الكنس. والليل إذا عسعس. والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم.
Rasu, su, su, sinun kenan. Ko ba haka ba? To, sinun harafi ne wanda ba mu da matsala. Shi yasa ba dole ba ne sai an tsawaita bayani kansa. Mun ji wannan ko? Harafi na gaba sai harafi na shinun. Shinun yana daga cikin haruffan da ke fita a tsakiyar harshe, tsakiyar halshi nan. Sha. Kuma sai mu ce sha, shi, shu, shan, shin, shun, ash, asha, ashi, ashu. Da ka ce ash, ash, inda iska nan ya tsaya shine tsakiyar harshenka. Mun ji wannan da kyau? To shi shinun za ku iske a cikin ƙabilunmu na Nijar akwai waɗanda ba su da sha, sai su maida shi sa. An gane ko? Musamman cikin yare na Zabarmanci babu sha, da kuma yaren Hillanci nan ma babu sha. Galibi za ku ji sa suke amfani da shi. To shi kuma sa mun ce tsinin harshe zai dangane da haƙora na ƙasan baki. Shi kuma sha yana tsakiyar harshe. To kaga kenan mutum ya maida wani harafi a wurin mi? A wurin wani harafi. To wanda yake da wannan matsala, duk in ya zo inda shinun yake sai ya maida sinu.
والشمس وضحاها.
Sai ce wasamsi waduhaha. Ko ba haka nan ba ne?
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
Laha shirbun, sai ce laha sirbun, sirbun. Kaga ya maida sha ta koma sa. Mushkilar, a'a, yaren da ka tashi da shi ne babu. To shi kuma Alqur'ani zaka karanta, kuma cikin Larabci akwai wannan, sai ka koya. Shine kawai, ba wai wata matsala bace. Kowa yana da harafin da bai da shi, har Larabawan kuma yanzu sun canza waɗansu harufa. Jiya ma mun yi bayani irin wannan, ko ba haka ba? To don haka duk inda sha take, a maida ta sha, inda sa take, a bar ta matsayinta na sa. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Kafin mu je gaba, harafi na ha'un. Akwai ƙabilun da ba su da ha, sai su maida shi a. Muhammad sai su ce Mu'ammad. Wannan kuskure ne, ya kamata a gyara shi. Ha daban, a daban. Ha yana fita tsakiyar makoshi, Yana fita nan ƙasan makoshi. To ina Muhammad ya kuma Muhammad? Banna ce, a gyara. Wannan ja shi ma akwai matsala. Mun faɗi cewa Larabawan ƙasar Misra suna ce mai ga, ko ba haka nan ba ne? To kuma in ka zo cikin yaren Zabarmanci da kuma Hillanci babu ja, wani lokaci ana maida shi za. Akwai sallah wadda muke yi, sallah asuba. Me ake kiranta da Zabarmanci? Ya akwai masu jin Zabarmanci? Ha? Almi? Alfazar. To kaga alfajr ya koma alfazar. Kinan da kaji mutum ya ce, marmakon a ce
wal fajr,
sai ce wal fazar.
فألهمها فجورها وتقواها.
Fujuraha sai ce fuzuraha. Wannan kuskure ne, ya kamata a gyara. Ya kamata mu gyara don mu karanta Alkur'ani yadda aka saukar da shi. Harafin da za mu je gaba yana yiwa shine kafin na ƙarshe kenan, dan lokaci ya fara tafiya sosai, shine sadu. Sadun yana daga cikin huruful itbaq. Asalin atbaqa shine kamar an kulle abu, ko atbaqa an yi ittifaki akan abu. To dama da an kulle waɗanda sun shiga cikin abu, ai an yi jam'in su gaba ɗaya. Shine al-itbaq, kulle abu, al-ighlaq kenan. Sadun tsakiyar harshe za ta taso, za ta taso, amma farkon harshe baya rufe saman baki. Akwai ya bar wata furja tazara wadda iska yake bi yana wucewa. So, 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 si, si, su, son, sin, sun, as, as-sa, as-si, as-su. To wannan harfi ba mu da shi tsakani da Allah, sai an ka maida shi sinun. Kaga shi sinun halshe yana kwance a ƙasan baki, kuma tsinin shi ya dangane da haƙora na ƙasan baki. Sa, shi kun ga so, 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 so. To sai mun ka maida shi sinun. Misali,
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
Mukhlisina, sai a ce muhlisina. Kaga ya koma sinu.
ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
ويقيموا الصلاة, sai ce ويقيموا الصلاة.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Sai ce inna salata, salata, kaga sadun ta koma sinun. Kiran sallah,
حي على الصلاة،
sai ya ce hayya ala salah. Ko ba haka nan ba ne? Za mu zo idan lokaci ya ba mu dama, za mu yi bayani kan kiran sallah musamman in Allah ya so, in lokaci ya ba mu dama, da kuma surori da muke karantawa cikin sallah. Fatiha tana yiwa ma da surori ko da sura guda biyar ko bakwai ko 10 dai na ƙasa Za mu taɓo bayani kansu, tunda haka ne muke son mu bi abin. A ƙara bayani kan haruffa, sai a shiga bayani kan Fatiha don rukuni ce a cikin sallah, a yi bayani kan kiran sallah da kurakuran da muke da su. In lokaci ya ba mu dama, dan nan zuwa ƙarshen lokacin da aka wato yanke na karatu kenan, mu gani in muna iya samun kuma koda surori guda 10 da alamtara zuwa nasi, tunda dai ko tarawihi dai in dai ba abin nan bare da alamtara na dai sai a bugi washe sani inda yi, ko ba haka ba? To harafi na ƙarshe da za mu ɗauka a yanzu nan shine harafi na dadun. Sadun, dadun. Shi dadun harafi ne daga cikin ana kiran ana shi yana daga cikin huruful itbaq, haruffan da sashen halshe yana rufe baki, shine itbaq. Na biyu, shi sadun yana daga cikin huruful istitala. Istitala shine harafin da inda yana da shadda sai yafi ƙone harafi tsawo daga at-tuluna. Sannan yana daga cikin huruful isti'la, haruffa masu girma waɗanda ba a faɗar su su koma ƙanƙana asiririntar da su. Nan dadun hafatul lisan, muka ɗauki nan akwai wasu haƙura ana kiransu gubba. In ka buɗe bakinka akwai wasu haure biyu biyu waɗanda in ƙashi ya buwaya sai an tura shi can, ko ba haka nan ba ne? To Allah bai waɗannan haƙura don ɗaya ita tamna ƙasa, kuma har da ibada, duk da yake ci abinci shi ma ibada ne, amma dai kuma karanta alƙur'ani shine na ganin ibada saman cin abinci. Don haka waɗannan haƙura ba a yi su ba don ɗai su tamna ƙashi ya wuce, ko kuma yin ƙashi na da gumsa su ratattaki shi. Shi dadun kuma harafi ne wanda yana da mafita biyu, yana fita dama yana fita hagu. Ibn al-Jazari a cikin Jazriya, wanda littafi ne ake ce ma Jazriya cikin ilmu tajwid, ɗaliban ilmi masu fara koyon karatun tajwidi sun san shi, da Jazriya da Tuhfatul Atfal da kuma Qawaidut Tartil da Hidayatul Mustafid da Irshadul Murid, littafai ne wanda galibi muna ganin su ana karantar da tajwidi a cikin su kafin mutum ya nisa. Ibn al-Jazari a cikin Jazriya yake cewa والضاد من حافته إذ ولي الأضراس من أيسر أو يمناها. والضاد حرفي ضاد من حافته دق حافة لسان، أصلا حافة شيني جانب. إذ ولي الأضراس، lokacin da al-adras waɗanga haƙora gubba yayi maƙwabtaka da su, min aisara ko ta hagu ga hagunan, aw yumnaha ko ta dama, sai ka ce a hagu do, nan kuma ka ce do, yana fita nan yana fita nan, ko ba haka ba? Sai ka ce do, di, du, do, di, du, ko ka ce don, din, dun, ko ka ce addo, addi, addu. Za ka ga gefen halshi sassansa suna maƙwabtaka da haƙora gubba, saman halshe kuma ɗaya bisa uku nashi yana rufe saman baki, shi yasa shi mashi daga cikin huruful itbaq. Do, di, du, do, di, du, don, din, dun, ad, addo, addi, addu. To dadun harafi ne wanda ba mu da shi, har da larabawa yanzu ba su iya shi ba, su da ma yaren su ne. Shi yasa ma ake mai yaren larabci take lughatu dad. Linguistic masu bincike kan lugha, ilmul lugha, alhadith, sun gano cewa har yanzu yarurrukan da akwai a duniya, ana da yare kamar kusan 6,909 ko da 12 ƙididdigar da suke yi. Har yanzu ba a samu har wani yare ba wanda yake da da in ba Larabci ba. Shi yasa sai aka kira ta lughatu dad. Akwai wani hadisi da aka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Ana afsahu man nataqa bid-dad." Wannan hadisi bai inganta ba. An gane ko? Amma Abdullahi Gwandu, kanin Sheikh Usman bin Fodio, Gwandu wani gari ne, sai ana inda yayi jagoranci har ya mutu, kabarinsa yana can, sai ana kiran shi Abdullahi Gwandu, kenan na garin Gwandu. Yana da littafi sunansa Hisnur Rasin fi ilmi tasrif. Alfiya ce ya rubuta, baiti 1000 cikin ilmin sarf. Ana kiran shi Allamatu Sudan. A Sudan ana nufin ƙasashen baƙaƙen mutane, ba waccan Sudan ba, ƙasa mai suna Sudan. Ya yi rubuce-rubuce masu yawa. To cikin wannan littafin Hisnur Rasin yake cewa afsahu kulla natiqin bid-dadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi fasaha da waɗanda sun kai magana da dadun, ma'ana waɗanda suke magana da yaren Larabci, domin yaren Larabci ya kibanta da wannan harfin. To da an karasa shi, sai kowa kama inda ya kaso. Wani ya maida shi Allah, ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ya sa kai. Wani ya ji wannan ba ta mai ba, sai ya maida shi ra, don radi aka cewa radi. Ya ce gairin magarubi alaihim waladdallin. Wani ce a'a, shi wa gaba ta mai ba, dalon na gairil magadubi alaihim waladdallin, ya tahiya ta ko ba haka nan ba ne? Wani ya maida shi dha, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ya sa kai. Wani ya maida shi la, gairil magalubi alaihim walallalin, ko ba haka nan ba ne? Waɗannan kurakuran akwai su, amma ba wai mun rena waɗanda suke karatu ba ne, ba haka nan ba ne. Duk wanda ya taso nan ƙasashen mu, galibi mafi yawancin malamai ba sanin mafita harufa su kai ba. Wani haka ya mutu yana yi, bai san cewa ba dadun ga mafitar shi, iya inda ilimin shi ya tsaya kenan, ko ba haka ba? Kuma yawan musulunci hidima. Kuma dan ka gane wani abu a wani fanni, tana yiwa kai kuma a wani fanni baka san komai ba. Kasancewa ka hi wani ilimi ba shi ke nuna ka fi shi imani ba, kuma ba shi ke nuna ba ka fi shi ma musulunci aiki. Akwai mutanen da suka samu karatu kaɗan sun kai ma Allah aiki, karatun su ya albarka. Akwai wanda sun kai mai yawa, amma sai zan na neman duniya ko na alfahari ko na son nuna kai. Shi yasa sai mun yi hattara. Waɗanda suka mutu akan irin waɗannan abubuwan, ba wai zuwa za mu yi muna dariyar su ba, ko mu nuna mun fi su, ba haka nan ba ne. Sai dai mu yi fatan Allah ya gafarta musu, tunda mafi yawancin su gare su ne muka yi karatu. To in ko mutum ya zamanto yana dariyar wanda ya karantar da shi, al'amari ya ɓaci. Ai shi yasa ma karatun da an ka zo da shi, wasu ke cewa karatu na wanda yake sabon karatu. A'a, yau kuna gani ana ta canzawa, saboda shi ƙaramin yaro kai zaka koya mai, yana iya koya gare ka. Babban mutum karatun shi na farko sai an dage. Shi yasa malaman tarbiyya suna ganin cewa samun mutum wanda ya yi mu mutane tarbiyya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya babu. Ta wace fuska sun ka ɗauka? Shine cewa waɗanda ya yi jagorancin su ya koya musu karatun Qur'ani masu shekara 50 60 na. A baka yaro 200 ka koya musu karatun Qur'ani ya yi sauƙi a baka laccizo uku. Laccizo uku. Don in ka ce wala dhalin, ya ce wai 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 ɗana, harkar nan ko tana yi. To waɗanda an ka ce ya karantar da su, ya musu tarbiyya. Yaro ba shi tarbiyya abu ne wanda bai da wahala. Muna fahimtar wannan? Shi yasa irin waɗanga matsaloli ba matsaloli ne wanda ake gyarawa lokaci guda ba. Don ka te ka koyi wala dallin, ba za ku za ka yi duk garin ku ba, duk jihar ku, duk ƙasar ku, mai da kowa wala dallin, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda an riga an jima shekaru aru aru, 100, 200. Illa dai Kai ka faɗi abin da ka fahimta kuma ka koya ma matasa, kuma ka buɗe makaranta ta manya wanda za su zo a koya cikin ladabi da biyayya. Wanda kuma bai yadda ba ya gyara ɗin, lasta alaihim bi musaitir. Ba a kawo kai kanka zaka kawo taka gudunmuwa ne cikin addinin musulunci. Shi yasa da yawa waɗansu ma har suka koma suna suka alqur'ani ba sani ba, saboda irin waɗansu da suke zakwa su ce ai duk garin ga ba mu wanda ya alhamdu. To wanga wani irin karatu na? Duk garin ga babu wanda ya alhamdu? A wannan ba karatu ba ne. Kai dai ka zo ka fahimci waɗansu abubuwa ka koya ma mutane, wanda yadda ka koya mishi ka koya mishi, wanda bai yadda baka bashi lahiya. In an ce duk kowa sai ya koma wala dallin, da yawan mutane sun shekara 50, 60, 70 akan haka, wani yana da wahala ya dawo. Shi yasa irin waɗannan al'amura sannu sannu matasan da za su taso su ne za a ƙoƙari a koya musu a gani yadda za su yi. Duk cizawa a ko buɗe musu karatu nasu su kaɗai ban da yara waɗanda za su dariye su. Tun da ga tsoho ɗan shekara 60, ga yaro ɗan shekara 7, an ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yayi wani abu ba daidai ba, kaga yaro dariya zai yi. Shi yasa su daccizawa aji akai musu nasu na kansu, kuma a ɗin musu lokacin da kowa babu shi sai su, sai a yi tona mai na. Shi yasa da dole harafi ne wanda ta haka ake fitar da shi.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
‘Yan uwa, ga dukkan alamu lokaci ya yi halinsa, nan za mu dakanta mu ta yi hutu, nan da ɗan lokaci kaɗan za mu dawo mu ƙarasa abin da ya muna saura. Abin da muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.